Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa. Nishaɗi kenan muka karɓa, kuma muna fatan an nishaɗantu da wa'innan fayafaye na bidiyo kuma an ƙayatu. Yanzu kan shirin zai ɗora daga inda ya tsaya. Abdul Fata, barkanmu da dawowa.
To alhamdulillah, masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Inda a yau a cikin shirin mun karɓi bakoncin Dr. Babaji Babangida, wanda yake malami ne a jami'a kuma mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda yake ba bako ba ne a dukkanin cikin shirye-shirye mu na wannan gida. Dakta, mu ne maka barka da shigowa.
Barka da asuba.
To barka
Barka da asuba.
To alhamdulillah, dakta, bari mu dubi wani rahoto da yake nuna cewar wato 'yan Najeriya kusan miliyan 25 na fuskantar barazanar yunwa, in ji wato asusun tallafa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce wato kimanin 'yan Najeriya miliyan 17.7 ne ke fama da yunwa, kuma adadin na iya karuwa zuwa miliyan 25. Wato jami'ar kula da abinci wato mai gina jiki na asusun tallafa yara wato na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF kenan, wato Ekeruka Ewelu, ta bayyana hakan ne kwanan nan yayin wata tattaunawa ta kwanaki 2 da kafafen yada labarai da suka yi kan ba da tallafin abinci mai gina jiki a Najeriya. Hukumar kare haƙƙin yara ta wato C wato RIB na ma'aikatar yada labarai da wayar da kan jama'a ta tarayya ta shirya tare da haɗin gwiwar wato UNICEF din. A cewar ta, Lagos, jihar Borno, Katsina da kuma Kano ne suka fi kowace yawan mutanen da ke fama da ƙarancin abinci a ƙasar, duk da cewa ta koka da yadda ake fama da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a ƙasar nan. Wato ƙasar, in ji ta, mai yiwuwa wato ne ta cimma burin ta ci gaba da ɗorewa wato kan shayar da jarirai nono ta shekarar 2030, amma ta ci gaba da kasancewa kan gaba wajen cimma wato SDG 2 kan rashin yunwa da dai makamantansu. Idan ka kalli wannan rahoto, me za ka iya cewa?
Wato rahoto dai rahoto ne dama da aka daɗe ana samun irin shi, saboda abin an daɗe a cikin wannan yanayin na wadda ya haifar da ita wannan annoba ta ita yunwa ɗin. Ba abu ne mai sauƙin ganewa saboda abubuwan da suka riƙa wakana na yaƙe-yaƙe da kuma ambaliyar ruwa da aka riƙa samu, wanda ya kasa ba da dama a noma wasu abubuwa da aka saba nomawa. Wannan kenan. Sannan ɓangare guda akwai zancen tattalin arziki da wato ya zaizaye a hannun mutane, ya zama mutane ba su da abin da Turawa suke cewa purchasing power ɗin nan, wato dama da ake da shi a dan sa hannu a aljihu a cire a biya buƙata. To shi ma ya ƙara zaizayewa sosai, wadda koma bayan wato za a iya danganta shi da yau rashin tabbatuwa na tsare-tsaren gwamnati da aka riƙa kawowa suna ta wato canzawa lokaci-lokaci, akai-akai, rashin ɗorewa na ainihin ƙudurorin gwamnatin, wadda shi ne za a ce an duba tattalin arzikin ƙasa kenan kacokaf, shi kanshi tattalin arzikin dama kuma sai ka haɗa su duka za ka iya fito da ainihin natijar al'amarin. Wannan zancen hauhawar kuɗin wato kayan buƙatu da shi ma ya ƙara kullum ƙara yawa ake yi, da abin da ka saye shi yau, gobe sai ka ji ya ƙara ninkawa. Wani yake min misali da siminti, yake ce min tsakanin kwana 60 an ƙara min naira 600. To haka yake a kayayyakin masarufi ma na buƙatar yau da gobe. To shi sa sai zamanto rayuwar ta yi tsanani, abubuwa sun karanta, sai zamanto wato abubuwan da da ake da buƙatar su wadda za a ga an sai cikin sauƙi, yanzu sun ƙara tsawwala. To amma ni abin da nake ƙara hange a ciki shine jihohin da aka ayyana sai zamanto kamar an wato zaɓa ne, an kiyaye su, duk da zaka ga cewa jihohin an duba wato adadin yawan mutane da suke da shi, kamar jihar Lagos da jihar Kano. Dama an za ka yi magana tilas a saka saboda yawan al'umma da suke ciki. Amma idan ka duba ainihin inda damuwar take, watakila dai ana so a ƙara kau da kai ne a wannan ɓangaren da aka daɗe ana ayyana musu shi wannan annoba ta fari da talauci da yunwa. Amma gaskiya al'amarin shine ya fi faruwa a arewa, musamman arewa da dai arewa maso gabas, kamar abin da ya shafi jihar tun da gangara tun daga Bauchi ya gangara har Gombe, har Yobe da Maiduguri da Adamawa.
Maiduguri,
Saboda a lokacin an samu wannan rashin kwanciyar hankali na yaƙe-yaƙen Boko Haram, wanda yanzu ya ɗan lafa kaɗan, ba wai ya tafi ba ne shi ba, ba ƙarewa i ba.
'Yan bindiga.
Sannan kuma in ka duba nan arewa maso yamma, ita ma tana fama da 'yan bindiga da 'yan fashin daji da 'yan wato masu kama garkuwa da mutane ɗin nan.
Yamma. Garkuwa da mutane.
Su ma an samu wannan sosai. Don ni na yi mamaki ma da aka ce abin ya fi kamari a wayannan jihohin, aka kau da kai a su wayannan jihohi na Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi da jihar Niger. Ita ma jihar Niger so da yawa ana cire ta, amma tana cikin jihohin da su ma abin ya addaba sosai.
Suke fama sosai.
Da Kaduna da Niger wani lokaci sai a riƙa mantawa da su, amma kuma jihohi ne wanda su ma suna cikin wannan annoba mai tarin yawa.
Ana mantawa da su ƙwarai.
Na'am.
To sai kuma wani al'amari mai muhimmanci sosai wanda ya kamata a ƙara duba shi, wanda duk lokacin da aka sami irin wannan dama ana harsashin cewa za a samu ɗauki kenan. Ɗauki daga wajen gwamnatin tarayya da kuma ƙasashen waje masu kawo gudunmawa.
Wasu ƙungiyoyi.
To so da yawa gudunmawar nan ne ake samun tangarɗa, sai ga gudunmawar an kawo ta ka ji adadi mai yawa, amma sai ka tarar wadda aka ce gudunmawar domin su, gudunmawar bata kai gare su ba. To har yau dai ya kamata a samu hanyoyi da za a riƙa kaiwa ga wato in aka samu wannan ɗauki ya zama to waɗanda suke buƙatar samun ɗaukin su aka kaiwa ɗaukin, kuma a gani a tabbatar cewa lallai sun samu. Wani lokaci sai ka ji musamman yanzu da yake an ɗan dangana abin da ƙananan yara, sai ka tarar cewa ƙananan yaran ba su samu wato ainihin abin da aka yi buƙatar su samu ɗin ba.
Na'am.
Kuma su buƙatun na ƙananan yara dama abu ne mai sauƙi, ana iya juya shi ma ya zamanto locally, ba sai an kawo wasu magunguna ko wasu abu ba. Irin su wake ɗin nan, su kifi da sauran abubuwa masu gina jiki ana iya samun su, da sauran abubuwan da abinci da za su taimaka wa yara ɗin. To amma babban abin da muka sani lalle lalle wannan annobar ta fi yawa a arewa, musamman arewa ma maso yamma.
Na'am. Na'am. A kasancewar waɗannan a misali a ita wannan gwamnati ɗin ta fitar da misali a ƙalla wato naira biliyan 2, wato miliyan biyar biyar, wanda a zuwa yanzu dai miliyan 2 ya shiga hannun su waɗannan gwamnoni ɗin a cikin wannan wato a raɗaɗi wato ranar wato raɗaɗin rage tallafin man fetur da aka yi. A misali waɗannan kuɗaɗe, shin kana ganin cewa za a iya mai da gurbi, za a iya cike gurbin waɗannan jihohi musamman masu fama da yunwa?
Wato a gaskiya dai mu abin da muka saba gani, muka saba ji a nan ƙasar so da yawa, idan aka samu irin wannan rara ba a ganin wato tasirinta a sarari. So da yawa an sha koke-koke akan cewa su gwamnatoci da irin wannan kuɗaɗe suka shiga hannunsu su riƙa ƙoƙari suna warwarewa mutane irin abubuwan da aka yi da kuɗin.
Na'am.
A riƙa zayyanawa a ce adadi kaza yau a gani a zahiri an yi kaza da shi, adadi kaza an yi kaza da shi.
A gani a zahiri kenan.
So da yawa sai ka ji kamar ba a taɓa yin shi ba. Yanzu ita wannan biliyan 2 ba ƙaramin kuɗi ba ce wanda suka shiga hannun su ɗin yanzu. Duk da dama masana sun ta wato ƙorafi suna jan hankali cewa gwamnati wani abin ya kamata ta yi, ba a ɗibi kuɗi a jibgawa jihohi ba. Wasu jihohin dama suna cikin faman talauci da rashin kuɗi, wanda kuma yawancin talauci da rashin kuɗin bai wuce a ce kuɗin albashi ne za a biya wasu ma'aikata da sauransu ba, da kuma wasu kashe-kashen kuɗaɗe da ake yi. Nake tambayar wani ma'aikaci yau da safe ɗin nan da asuba, bayan mun yi sallah asuba, nake tambayar wani ma'aikacin gwamnati, nake ce mar yaya gwamna, ya ce a gwamna yana Abuja wajen sati 3 baya ma jihar. To abubuwan haka suke faruwa. To wanda aka jibga mar irin wannan kuɗi ya gudanar da shi, yau an ce sati 3 ma yana Abuja bai koma jihar shi ba. To ina abubuwa za su gudana? Ya kamata a ce a gani ana yi a ƙar irin wannan rabon.
Lallai dai kam.
Amma sai ka ga cewa akwai SERAP ɗin nan sun ƙara ɗaga hankali cewa akan lalle lalle kowace jiha ta fito da wato tsari da zai nuna cewa wannan kuɗaɗen ga inda aka saka su, ga buƙatun da aka yi da su don a kyautata wa mutane. In ko za a yi haka, a fito da al'amarin a sarari a nuna mutane abubuwan da aka yi da wannan kuɗi, to insha Allah za a ga wannan kuɗi zai taimaka sosai. Na farko ya zamanto an kai wa mabukata ɗin, na biyu a saya musu abin buƙatar, na uku abubuwan da aka rasa wadda za su taimaka wajen ɗaukar long term kenan, wanda in ma za a yi ne wanda za a ajiye saboda gaba ya zamanto an yi su. Saboda kuɗi ne wanda aka ce ba wai an ware shi don wani wasu abubuwa masu yawa ba, a'a, don a rage raɗaɗin wannan tallafi a wannan tashin hauhawar kaya da ƙarin kuɗin mai kawo. Shi ne makasudin wannan.
To kaga an sauƙaƙa al'amarin, an taƙaita shi, babu wani buƙatar yanzu ka ce za ka kai kuɗin wani ɓangare ko wani ɓangare. A'a, duk abin da za a yi da ya taƙaita ga yadda za a rage raɗaɗin. Kuma an kawo hanyoyi da ƙudurori wadda aka gani cewa sun fi dacewa a sa kuɗin a ciki. To yanzu a saka kuɗin a wannan ƙudurorin da aka warware, aka gane cewa kuma aka sa ba talakawa zai taimaka, shine muke so mu gani cewa an fito da su ɗin, an bayar, an yi aiki da su yadda ya dace.
Na'am, kasancewar a wannan rahoto ya bayyana wasu jihohi daga hada jihar Kano da kuma jihar Lagos da kuma jihar Borno sai kuma jihar Katsina. Abin mamaki ne da kai duka mun yi mamakin cewar ba mu ji an ambato jihar Zamfara ko Sokoto ko kuma jihar Neja ko kuma jihar Kaduna ba, duk da waɗannan jihohi ne da suke fama wato da tashe-tashen hankula da abin shafi 'yan ta'adda na fashin daji da kuma 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da dai makamantansu, wanda suka hana mutane zuwa gona. Tun da dai tana ana wannan rahoto yana kacokan yana magana ne akan batun yunwa da dai makamantansu. Shi idan ka kalli wannan ƙasar, musamman a yanzu da arewacin Najeriya wani yanki yana fama da matsalar ruwan sama, wanda a yanzu amfanin gona yana buƙatar ruwan kuma babu ruwan a wasu jihohi. Shin ya kake ganin makomar Najeriya wata shekara mai zuwa?
Wato kaga shi sa gwamnatoci na baya suka ta ƙuduri irin wannan lokacin dangane da hasashen irin wannan abubuwan da za su faru, da yake musamman kafin su faru akan hango su kuma ana gane cewa za su iya wakana, a ɗauki matakai a kai. Duk da rashin wayewa da rashin faɗakarwa da ba a wa manomanmu ba, yawanci za a yi ta faɗa sai ka ga cewa ainihin abin labarin baya isa gare su. Amma abu ne wanda dama kafin ya wakana an yi amfani da kimiyya, an san cewa yawanci zai wakana, kuma an sanar da shi tun farkon shekara, musamman dangane da ɗaukewar ruwa da sauransu. An san inda za su samu, har gurin da za a samu ruwan ma da yawa da zai kawo ambaliya da sauransu, duka an riga an ayyana su. Wannan kenan. Na biyu shine ɗauki da gwamnati ya kamata ta riƙa kaiwa kuma a kan lokaci ba tare da an yi samu jinkiri ba na irin waɗannan abubuwa da ake buƙata na agaji na jin kai, musamman da yake hukumomin jin kan suna nan, akwai na ƙasa irin su nema, akwai na jihohi da sauran kuma ƙasashen masu taimakawa, wato ƙungiyoyi na ƙasashen Turai wadda suke shigowa su ma suna taimakawa, musamman gwanda su ma da yake suna keke da keke su irin wayannan ƙungiyoyin, wato ɗaukin su ya fi kaiwa ga mabukatan fiye da na gwamnatoci. Na gwamnatoci sau da yawa sai ga cewa na farko ga jan kafa, a taɓata lokaci kafin a kai abin, sai ga cewa an kai ɗaukin an makara kafin a kai. Wani wasu gurare da aka ce an kai musu barguna da kwano na rufi, su har sun Allah ya taimaka musu ma sun gama buge-bugen, sannan aka kai musu wannan, sai ga cewa an makara.
Rufi. Sun gama komai.
Sannan kuma don za ka tarar cewa wani lokaci ba abin da yake ajiye ba, zuwa ake a so shi. To ka sai a gwamnati sai an ɗauki wannan lokacin. Yanzu zancen kai ɗauki na kayan abinci, gwamnati takan sai kayan abinci ta ajiye, ba abincin ba, shi hatsi kan shi. Shi hatsi kan shi a fito da shi a sai da shi ko da sauƙi ko a ba da shi kyauta. Gwamnatocin baya duk sun yi wa'annan, amma kaga shekarun baya ɗin nan duk abubuwan sun janye, ba a ci gani gwamnati suna irin wannan ba. To idan dai har za a riƙa ware wa'annan kuɗaɗe masu yawa don kai ɗauki, kuma a ƙarshe a kai ɗaukin bai kai ga wanda ake buƙata ba, sai ka ga cewa lallai lallai ana asara ba ƙanƙanuwa ba.
Ƙwarai.
Bara aka samu wasu kayayyaki da aka fito da su wanda aka ce wanda ake kira palliative na COVID-19.
Na'am.
Sun yi shekara ɗaya da wani abu sannan aka fara fito da su. Har yau ana fito da wasu abubuwa da ana ganin cewa ana rubuta palliative a jiki, wanda an kamata a ce tun shekarar da abin ya faru aka fito da su, aka biya buƙata da su.
Ƙwarai da gaske.
Amma kuma wani abin takaici, an ce wasu ma a kasuwa ake ganin su.
An siyar.
An sai da su.
Na'am. To dakta, baya ga waɗannan ababe duka da ka irgo waɗannan matsaloli ɗin, shin ta ina jihohi ya kamata su shiga domin ganin cewar, musamman ma jihohin da aka wannan rahoto ya taɓa batutuwa su waɗannan jihohi ɗin, ko akwai hanyoyin da za su iya bi domin ganin cewar sun magance wannan matsala ta hanyar wato a fitar da ƙangin, wato fita daga cikin abin shafi talauci ko kuma yunwa a jihohinsu kafin gwamnatin tarayya ko kuma wasu ƙasashe su kawo musu ɗauki?
Wato gwamnatocin ba wai ba sa yi ba ne, suna yi, amma kuma akwai abin da bature ke cewa misplacement of priority.
Na'am.
Shi ainihin inda gaɓoɓin da ya kamata a taimaka sai gaba nan ake taimakawa ba.
Yanzu shekarun baya mun ta maganar zancen ciyar da yara abinci a makaranta ɗin nan. Yaran da ake ciyar da su a makaranta, wannan abincin sai ga da yawa ba sa buƙatar shi, ba kuma dan ba wadatarwa ake ba, kuma wasu guri ne aka ayyana, ba ko ina ba ne, ba gama gari ba ne ciyarwa, wasu gurare ne aka ayyana ana bayarwa a ɗaiɗaiku.
Wasu ɗaiɗaiku.
Hatta masu kwangilar ba da abincin suna nan suna ta koken cewa suna bi bashi ba a biya su ba. To sai ka rasa idda irin waɗannan abubuwa ya ake tsare-tsaren ake yin su ba sa yin inganci ko ba sa alfanu ga waɗanda aka so a wa su shi ita wannan gudunmuwar. Kullum za ka ga kuma an yi manhaja, an fitar da tsari mai kyau, a samu kwamiti a zauna, su zauna su fitar da blueprint mai kyau wadda za a yi, ka ji an ana faɗa ana karanta, za ka ji gwanin sha'awa. Amma idan aka zo aiwatarwa sai ka rasa idda aka yi aka aiwatar da shi, mabukatan da ake yi don su ba su samu buƙata ba. To wannan kullum ya kamata a haɗa aiki da wato abin da yake abin da aka faɗa ya zama to an aikata shi, kamar yadda aka rubuta abu a takarda cewa ga yadda za a tsara, a tsatsara shi, ga wuri kaza za a kai musu ɗaukin kaza a lokaci kaza, wuri kaza za a kai musu gudunmawar kaza a lokaci kaza, wuri kaza za a kai musu taimako kaza a lokaci kaza. Abin da ya shafi magani ne, abin da ya shafi abinci, abin da ya shafi kayan gyara muhalli, abin da ya shafi gyara muhallin ma kanshi yana ciki. Wani guri kwararo ne yana buƙata a yi kwalbati saboda ruwa ina kwararowa ina hana mutane zama. Wani guri maganin sauro ma suke buƙata, ko ita rigar sauran ko feshin sauran, saboda a yaye musu fitinar ciwon malaria. Ga su nan dai irinsu, amma sai ka tarar cewa ko su je a makare, ko kuma babu masu, ko kuma a je a ɗauki abin da ba shi wasu suke buƙata ba a kai musu.
Akai.
Na'am.
Yanzu a zancen da muke yi, har yanzu akwai 'yan Najeriya da suke gudun hijira yau sama da shekara 5 a ƙasar Nijar.
Ga Kamaru.
Da Kamaru, wanda har yau sun kasa dawowa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma yawanci ɗaukin da ake kai musu za ga ba gwamnatin Najeriya ce kai musu ba, da gwamnatocin ƙasashen da suke ciki da irin waɗannan ƙungiyoyin
NGO.
NGO ɗin nan masu taimakawa abin nan, su suke wannan ƙoƙarin. An manta da su, ba a tunanin farko a je a taimaka musu, bare a yi tunanin a dawo da su ma a sake tsugunar da su.
Na'am, ƙwarai da gaske.
To sai ka rasa jihohi ina suke kai kuɗaɗen da suke samu. Hanyoyi babu, ba a zancen asibitoci kula da su. Kuma kullum za ka ji albashin shi ma da ake magana ana cewa dama kusan kashi 50 na kuɗaɗen a albashi yake tafiya. Shi ma albashin sai ga cewa shi mai albashin bai wadace shi ba, bai ishe shi ba, bai same shi akan lokaci ba.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ta kai jihohi su ma sun gano wata illa wadda kuma ita kullum ita ce aka samu a farkon wancan gwamnati da ta gabata wadda ta saka mu a cikin wannan halin, shine na rancen kuɗaɗe.
Na'am.
Shi rancen kuɗaɗe ne yanzu gwamnatocin jihohi su ma sun gano hanyoyin rancen kuɗaɗe, wasu har waje ma suke fita rancen kuɗaɗen, ba ma cikin gida ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To wannan ba ƙaramar illa ake jawo jihohi ba wajen gudanar da al'amuran yau da kullum.
To amma su talakawa ɗin karan kansu, al'umma, su akwai abin da za su iya yi domin fitar da kansu daga ciki, misali ko da ɗaukin bai zo musu akan lokaci, akwai wani tanadi da za su iya kansu misali a taimakon farko da za su yi wa kansu?
Wato shi talaka ɗan ƙasa a kullum dama shi a tsaye yake, kuma wai Hausawa suka ce wai wadda ya ci da kanshi baya wa kanshi kirari, saboda wa ka burge kanka ka burge.
Gaskiya.
Shi ɗan ƙasa dama kullum a shirye yake, ko dan kanshi ma ya kyautata wa kanshi yana ƙoƙari.
Ƙwarai.
Kuma shi ɗan Najeriya an san shi da haƙuri da juriya da kau da kai da kunya da kuma girmama na gaba. To abin da ɗan ƙasa yake buƙata shine a bashi enabling environment, wato a ainihin a ajiye mar abubuwa na buƙata na rayuwa, ya samu rayuwa da sauƙi. Sai ka tarar an yi abubuwa babu Najeriya ba a san ta da ragwage ba, wato 'yan ƙasar ba a san su da shi ma zaune ba, ba a san su da wato zaman banza ba, ba a san su da wato rashin hikima da dabara wajen kare kai da biya kai buƙata ba.
Da ragwanci ba.
Amma abin da ya aka rasa shine abubuwan da suke buƙata su rayu, wanda su ba za su iya wa kansu ba, gwamnati ce za ta saka shi sai ya kawo musu sauƙin rayuwa. Gwamnati ta gagara saka shi.
Na'am.
Shi sa al'amuran suka yi tsanani, suka tsananta. Yanzu misali muna magana da wani ke ce min da duk wata yakan je Duba iyalin shi mazaunin Abuja ɗin nan. Ya ce amma yanzu ya zama to ba zai iya zuwa ba, saboda ya kwammace ɗan abin da ya tara ya tura musu, saboda zuwa da dawowa a kuɗin mota abin da zai ci mar in zai biya kuɗin mota 24,000, 12,000 zuwa 12,000 dawowa.
Ya tura musu.
Ya ce kuma inda motar shi zai tafi da yana kashe 20,000 ne zuwa da dawowa, amma yanzu ana zancen 60,000 zuwa 50,000 zuwa da dawowa da motar shi. To kaga tilas ɗan ƙasa, tambayar taka kenan tana fitowa, tilas ɗan ƙasa ba idda ya iya, ba zai iya taimaka kan shi ba, saboda wanda za ta taimaka mar ɗin ta mai da al'amuran sun yi mar wahala, sun yi matsauri.
Tsauri.
Saboda haka ita gwamnati, shi talaka kullum yana jiran yadda gwamnati ne za ta shimfiɗa mar, sai shi kuma sai ya hau ya taka.
Sai ya hau ya wuce.
To an ba a shimfiɗa mar ba, ba ta idda zai iya, duk yadda kake da ƙoƙarinka. Ai yadda muka yi magana ne, babu ragwage a ƙasar nan.
Babu.
Maza da mata zaka tarar yanzu ka je kasuwa zaka ga ga shago, ga na mata, ga na namiji, lokaci ɗaya an fito ana buɗe kasuwar, ana shirye-shirye. In kowa ya fita da safen nan, in ka fito tituna gaba ɗaya mutane ne an bar zama an fita. Haka da yamma za ga duk an bar zama ana dawowa.
Ana dawowa.
Saboda haka ba a san mu da wato cima zaune ba.
Ragwanci ba.
Abin da aka ya gagara a ƙasar shine an rasa samun kyakkyawan tsari na shugabanci wanda zai kyautata abubuwa. Kuma babban abin takaici shine irin arzikin da ƙasar Allah ya wa ƙasar. A cikin wannan arziki muke ciki muna ana ninkaya, amma kuma arzikin ya zama mana masifa, ya zama talauci. Na ga wani labari da aka rubuta shekaran jiya zuwa jiya, ni ban ma duba ba. Nasiru El Rufai ake cewa, tsohon gwamnan jihar Kaduna, yake cewa shi Allah ya sa ma man da ake haƙa a ƙasar nan ya kafe a hutu. To ban karanta na ji menene jawabin da ya yi ba a bayan wannan. To kuma ko ba man a ƙasar, wannan ƙasa da Allah ya albarkace ta da al'amura, za a bullo ta, za a samu wata
Za a bullo ta
Kan wani abin za a koma kuma.
Ƙwarai kuwa.
Na'am, to ba ga wannan, idan muka duba muka gani, a duk da ma dai lokaci ya fara hararo mu, wani matakai ne gwamnati ya kamata ta yi domin kauce ma jefa 'yan ƙasa cikin wannan kunci na yunwa da abubuwa, ta kirkiran da samar da abubuwan yi, ko kuma batun magana tallafi da muka yi magana a baya, a samarwa da mutane tallafi, ko kuma abun dogaro da kai, ko kuma inganta harkokin kasuwanci domin ingantuwan tattalin arziki, ko miyaya?
Wato wai turan gini turan zane, Hausawa suka ce kuma ba a fafe gora ranar tafiya.
Ranar tafiya.
Al'amarin nan, ƙasar nan an hango tuntuni, kuma an ta ba da shawarwari akan cewa ga hanyoyi da ya kamata a bi don a magance su, wadda kuma haƙƙin su yi hakan suka yi, sun saukar da haƙƙin da yake kansu, musamman masharhanta da suke zuwa su zauna suna bayani a irin waɗannan guraren. Su ma sun ta yin bayani akan cewa kada a kuskura a bari a kai makura inda al'amarin gyaran shi zai wahala. Kuma yanzu irin wannan matsayin aka kai. Ban manta ba, musamman waɗanda su ne suke kan teburin gudanar da al'amarin sha'anin tattalin arziki na ƙasar, su suka fi kowa mai da hankali wajen jan hankalin shugabanni na wannan lokacin, wanda kuma ba al'ada ba ce ta wanda yake gwamnati ya fito ya gaya wa gwamnati ga abin da ya kamata a yi bainar jama'a. Sai yanzu nake gane hikimar su da suke fitowa suna ta faɗa a bainar jama'a, don ya zamanto sun wanke kansu kuma sun wayar da 'yan ƙasa kai akan abubuwan nan fa da ake yi, ga hatsarinsu, ga kuma abin da za su haifar in ba a yi maganin su ba. Kaga mu fara tun daga kan tsohuwar ma'aikaciyar ministan kuɗi ta ƙasar nan wanda take Bankin Duniya, Okonjo Iweala, ta yi wannan bayani sosai sosai cikin alhini da tsoro da tashin hankali.
Okonjo
Ta jawo hankalin gwamnatoci wajen guda uku: gwamnatin Jonathan, gwamnatin shi tun lokacin gwamnatin Yar'adua, sannan shi ta wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ta ja musu kunne.
Yar'adua.
An samu Charles Soludo, wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka zauna suka tsara tsohon gwamnan babban banki, kafin ma ya zamanto gwamnan babban banki, bari yanzu zama gwamnan jiha.
Tsohon gwamnan babban banki.
Su ne suka tsara wani manhaja da ake ce shi NEEDS. Wato ya lokacin Obasanjo, aiki ne ja sosai na tsara tattalin arzikin ƙasa wadda za a samu wa ƙasa mafita ta harkar ilimi da yadda duniya take tafiyar da harkar tattalin ƙasa a wannan zamanin a zamanance. Shi Charles Soludo yana cikin waɗanda suka jagoranci wannan fitar da wannan manhaja da wannan daftari. Shi ma ya ta jan hankalin gwamnati akan cewa waɗannan ƙudure-ƙudure a yi hankali da su, ba a saurare shi ba. Akwai Sunusi Lamido Sunusi, tsohon gwamnan jihar bankin babban bankin ƙasa, tsohon sarkin Kano, shi ma ya ta surutu.
Akan cewa wannan hali da aka shiga, in ba a yi maza an shawo kan shi ba, ga kuma hanyoyi da za a bi a shawo kan shi, to za a shiga wani yanayi da za a shiga mummunan tashin hankali. Aka yi biris da shi. Ta yadda za a gane an yi biris da shi shine gwamnatocin baya ba su mayar da hankali ka'in da na'in akan al'amarin tattalin arziki ba kamar yadda aka sani gwamnatocin baya can suna yi. Tun daga gwamnatin soja za ka ga ana wani abu da ake ci da shi economic team. Za a samu masana wanda amintattu ne, kullum su sa ido akan yadda ake gudanar tattalin arziki. Za ka ji kullum suna tare da gwamnati, suna ba da shawarwari. Haka jihohi ma za ka tara su ma ba sun mai da hankali sosai wajen yadda za a gudanar da abubuwan da ake samu. To amma shekarun baya sai gaba ɗaya wannan igushe, aka mai da hankali akan karɓo basussukan kawai. Basussukan da aka karɓo su kuma aka rasa inda aka saka su.
Subhanallah.
To tun ba a je ko ina ba, yawanci masu masanan sun ta hasashen cewa nan da shekara 20 ne za a fara shiga wannan yanayin. To ba shi ko shekara 5 ma ba a kai ba an fara shiga wannan yanayin. Musamman shi zancen tallafin nan da aka yi ta yi, wadda har tun ana magana cewa ya menene tallafin ma, yaya gaskiyar shi yake, yaya al'amarin shi yake, har an gaji an cire zancen shi gaba ɗaya. Kuma zance guda ɗaya da aka yi ta faɗa, muke ta nanata shi a nan, masana suke ta nanata shi a nan, shine wa'annan basussuka a karan kansu ba su ne damuwar ba, amma wato conditions ko wato dokoki da ka'idoji da suke biyo wannan bashi su ne babbar damuwa. Har yanzu 'yan ƙasa ba su san cewa shi wannan cire tallafi shawarwari ne na nan wa'anda suka ba da bashin nan akan cewa in dai har ana so bashin da suka bayar amfana, to sai an daina irin waɗannan abubuwa. An daina, an fara cire tallafi ka'in da na'in tun dawowar farar hula a 1999. Aka fara shirin program ɗin monetization, ya zama to ma'aikata ana biyan su duk abin da yake haƙƙinsu ne, ba tare da ba kamar yadda gwamnati da take ta ajiye wani da sauransu ba. Yanzu gaba ɗaya harkokin lafiya, musamman na ma'aikatan gwamnati, ya taɓarɓare, ya lalace. Sai ka ji kuɗin shiga yana shigowa masu yawan gaske, amma sai ka rasa idda aka shiga da su. To abin da muke tsoro yanzu shine wanda kuma an hango shi yana tahowa, haraje-haraje da ake sakawa ya zamanto in dai ba za a rage ba, to kuma kar a ƙara jibgawa 'yan ƙasa.
Na to, dakta, muna godiya sosai. Ga shi ka kwararo bayani, ga kuma lokaci a halinsa. Alabashi da muka samu wani lokaci a gaba, insha Allah rabi za mu daura inda muka tsaya. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu da muka da bakoncin sa wannan safiya, Dr. Babaji Babangida. Da haka nake wani fatan mu tare da ku gobe da misalin ƙarfe 8 domin ganin sabon shirin, tare da fatan za mu cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.